Mun ga wannan gwamnan Rivers ne ko da ya magana wanda ya rusa masallaci saboda ƙiyayya da addini, na cewa a masallaci ko kuma Rivers jiha ce ta Christian state, don haka musulmi ba su da wajen zama a wurin. Su sani wannan abin kafin ma ya rusa masallacin mun ga yayi ta yawo, kuma su rubabbin fastocin sun yi ta hailing ɗin shi, sun yaba mashi, sun jinjina mashi akan a jaruncin da suka ganin yayi. Kuma sai ga abin da ya biyo da baya, saboda a cikin mutanenmu babu wanda ake jin magana shi wadda magana tana girgiza wanda ya fito ya yi wannan ya yi raddi ga abin da yake faɗa. Don haka ai sai bango ya tsage aka ce kadangare ke samun wurin shiga. Sai da ya yanka ya ga jini sannan ya zo ya yi wannan. Da lokacin da ya ce Rivers gaba ɗai state ce ta Kirista, an samu duniya musulmi sun yi ca a kan shi, ko gwamnatin tarayya ta ja kunnen shi na cewa wannan babu wata Christian ko Muslim state da muka sani, ina zaton da an yi haka da bai yi ba. Sai aka ƙyale shi. Sai da ya fara jinjinawa, da ya jinjina ya jinjina ya ga babu wanda ya jayayya da shi, sai ya faɗi wannan. To yanzu kun ga abin da ya yi, kuma ya fito ya so ya ƙaryata abin bai yi ba. Allah saka ma MURIC, Muslim Right Concerns, abubuwan da suka yi na rubuce tun kafin wannan, kafin kowa ya zo ya yi, su suka je suka bincika, suka tabbatar, suka yi press release, suka yi mashi raddi. Ya zo ya koma sai yana son shi wasa da hankalin mutane, suka zo suka sake ƙaryata shi. Don haka wannan ƙalubale ne gare mu musulmi, tun daga kai wanda kake karanta jarida da wanda ke karanta social media yana participating a wannan, har ga wanda lauyoyinmu da masu mulkinmu da 'yan siyasa ɗinmu da 'yan boko ɗinmu da malamanmu da kowa da kuka sani wanda ke karɓa sunan musulunci. Challenge ne babba, ƙalubale ne babba gare mu na mu tashi mu kare addininmu, mu yi raddi, mu yi abin da muke iyawa. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya muna a cikin Alƙur'ani mai girma cewa in fa muka juya muka ba da baya muka yi denying ɗin wannan nauyin da Allah ya aza muna, Allah ce faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Wallahi idan muka yi denying abubuwan da nauyi da responsibility da ya hau mu muka ƙi, to Allah ce sai ya wakkala wasu waɗanda ba su kafirce mu, ba su denying ɗin wannan nauyin da Allah ya aza muna, bal ma su yi he da mu. Don haka muna kira ga kowa cikin wannan categories na mutane da na ambata, mu tashi mu yaƙi wannan ƙiyayya ta addini. Sannan a ɗauki matakai, sarkin musulmi ne, gefen ɓangare na gwamnati ne, gefen lauyoyi ne, gefen mutane masu abi, kowa shi ba da tashi gudunmuwa domin a yaƙi wannan. Amma kafin sannan muna son mu aika mu shi wannan Wike ɗin da saƙo shi sani, ko ba mu da rai, idan Allah bai kai mu ba, muna fatan Allah ya kai wasu ransu a 2019, a 2023. Mun san ɗan siyasa ne, mun san mai ambition ɗin takara ne, muna nan riƙe da shi. Ya ga dai abin da ya faru da Peter Obi lokacin da ya fito a matsayin running mate na wani mai takarar shugaban ƙasa. Mun ga cikin abubuwan da ya kawo mashi matsala saboda ya.